Bai ka ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhi na da kasan mace a jikinka.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhi na da kasan mace a jikinka.
Ya mai iya mini ina biɗa da safe da rana zuwa maraice da dare ba zai gaza da yi min ba. Ka tsarkake ni cikin tsarkakar ka in saki baiti ga wanda shi ne masanin ka jin ba kai komai ba. Kayo salati tsira ga ɗaba ɗaba karimi matattarar ƙofar saduwa da kai rabbani. Mafi kusancin da yake kusanta duk halitta su bi ka sai maka bauta cikin kiran sana'imi.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhi na da kasan mace a jikinka.
Kasa da alai a sahabu na bi sun cire tuta cikin dubin jama'a masu yi wa annabi hubbi. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu da Hamza, bara na gaida masoyi Bilal ainil hubbi. Wallahi faɗin make ce farin cikin mabubi a koda yaushe ƙaunar kice ta zan masa hubbi. Wa kike koko ya a gaskiya na bayanin rasuliya ga sufofin ki an rufe da hijabi.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhi na da kasan mace a jikinka.
Kowa da nasa gwanin namu mai gidan kowa ne mu durkusa mu cire wani a fadar shehu. Mu gaida Ahmadu Tijjani duniyar alkhairi madogaran da kan auliya shehun shehu. Barhama shi abuwayarsa ya wuce a bayani a furta girman da ilahu ya yi wa gausin gausi. Shi ne yake bai wa fa'arufai makullin ƙofa su ƙarasa izuwa da'irar sanin Allahu.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhi na da kasan mace a jikinka.
Maula yana daɗa tuba jiki akwai shi da rauni ka tausaya ka tsaya min na gaza daga aikin. In babu kai malam tajani ba za na iya ba ka tausaya ka tsaya min dan buwayar shehu. Salamu ala nurin layi sayyidul kaunaini, salamu ala ciwon sankaɗa ya same ni. Ina a ɗan ƙarami na da shi na rayu na girma ina ta shan fama tausaya ka bani ka bani.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhi na da kasan mace a jikinka.
Jiki da ruhi na duka Gumin hasken nan da ya yi tsiro a cikin ka aka yi halittar Adamu da Hauwa farkon ruhi. A lokacin da makaki ya yau halittar Adamu, kai ne Muhammad a sufar sada sirrin lahi.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhina da kasan mace a jikinka.
Ilahu ya umarce sa dan ya raira salati gare ka Allahu Muhammadin Rasulullahi. Kai ne mabuɗin ƙofar shigar saya Mamudu, da kai ya buɗe bakin saya Nazirun lahi. Kowanne annabi na bayyana wa al'ummar sa da za ka zo bayan zamanin saruhun layi. Ashe Muhammadu duka anbiya sun yi bishara da bayyanar ka masoyin ilahu sirrin layi.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhina da kasan mace a jikinka.
Suna faɗa wa mutanen su kai kaɗai ne dashir, idan ka zo su bayan kaya aminin layi. Saboda in dai da akwai ka babu mai ofan a duniya da kiyama abin kiran lillahi. Ko da a ranar nan ma da za a tara leta, kowa yana tsoron motsa ransa an hau layi. Dukan halittu da mala'iku da insu da jinni da annabawa sun tsorace suna ta tsumayi.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhina da kasan mace a jikinka.
Kace da Allahu ya zo ya fara ba dai sabi ga aljani da mutum ɗara hajil arwahi. A lokacin Ahmadina yana ta shegen haske cikin tufafin da ilahu ya rufe shi a sirri. A lokacin annabi za ya tashi ya yi ta kirari ga Rabbi sarkin al'arshi mai halittar ruhi. Ya durƙusa zai masa sujjada, ya sa a ɗago shi a ce da shi an maka lamani na cetar ruhi.
Labbaika ya Mamudu abin kiran Allahu, jiki da ruhina da kasan mace a jikinka.
Kaɗan tsaya ka jiɗi ba yake ta yi ba geji cikin gudanar cetonsa ba ya duban aiki. Ya ceci annabi da shi da duka al'ummarsa haɗi da sheshin muridan da ke ta yi masa aiki. Ka duba tsantsar tausayi.